الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، al'ummar musulmi, mu rungumi tsoron Allah zahiri da baɗini, mu maimaita, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu daina yin fatar da salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu girma, wato ita amana da cika alkawali shi ake kira adalci. Ita kuma yaudara da zamba cikin aminci ita ake kira zalunci. Amana da cika alkawali da daurewa a cika alkawali, a riƙe amana, wannan wani abu ne wanda yake kawo ma al'umma gaba ɗaya zaman lahiya da ci gabansu da kwanciyar hankalinsu. Kuma wa'innan mutane ko da ba musulmi ba ne, idan suka riƙe amana, suka riƙe alkawali, suna samun zaman lafiya. Allah yana lamunce musu ci gaba ko da ba musulmi ba ne. Wannan ƙa'ida ce ta Allah rabbul alamina. Ballantana musulmi wanda zai haɗa biyu, ga lada ga kuma ainihin lama, ga lada ga lama. Nasiha ta tsantsa tsantsa, tataccen nasiha zuwa ga mai girma Alhaji Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Na farko, mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da baka zargi musulunci da musulman Najeriya ba da yaudara. Musulman Yarabawa da musulman sauran ƙabilun Najeriya da musulman Arewa baki ɗaya, mun gode ma Allah da baka jarabe su da cewa sun yaudare ka ba. Alhamdulillah, a nan ma mun samu nasara, mun samu girma. Alkawarin da kuka yi da Buhari, bayan ka mara ma Buhari, ka tattara wasu 'yan fatuna, fati fati ƙanana a Legas, ka haɗe su sun zama fati ɗaya, ka zo kuma kuka runguma ma Buhari 2015. Allah ya taimaka da ƙoƙarinka da dukiyarka da komi naka, ka zo ka taimaka wa Buhari, Allah ya taimaka Buhari, da izinin Allah ya haye. Wannan alƙawali da kuka yi da Buhari da sauran 'yan siyasa musulmai na arewaci cewa idan Buhari ya gama kai ya kamata ka ci gaba. Da aka zo aka yi zaɓen hidda gwani, Allah ya baka, don duk dubar da aka dai inda Allah ya baka ba za ka samu ba. Da Allah ya baka, kan rasa yadda za ka yi ka ci zaɓe, ka ɗauko wani ɗan uwa musulmi kan raɓa shi don ku ci zaɓe. Allah ya taimake mu, wannan alƙawarin shugabannin sun ka yi mun cika shi. Da mun watsar da kai, mun rungumi wanda ba kai ba, mun rungumi ɗan adawar ka, to da Allah Tabaraka Ta'ala ba zai baka wannan kujerar ba, domin Allah na saya abu shi da sababi ne. To Allah ya taimake mu an cika wannan alƙawalin da kuma sunan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ɓangaren shugaban ƙasa, da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ɓangaren mataimaki. Amma in ba don wannan girman la ilaha illallah ɗin ba mu zaɓen duk ku biyu ɗin gaba ɗaya, ba za mu zaɓe ku ba, saboda 'yan adawa sun riga sun gama ɓata ku gaba ɗaya, sun yi maku sunaye iri-iri.
Wanda su ne suka san ku, mu ba san ku ba, amma muka riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a ɓangaruka ko kuma guda biyu. Kuma sa'an nan ku ɗin kun san ba dan haka ɗin ba, ba za ku ci zaɓen ba, ba za ku ci ba. A ƙarƙashin ayoyin Allah da sunnan manzon Allah ya sa muka yi maka kamfen na Muslim Muslim ticket, ba dan duniyar ka ba. Ba ka da abin da za ka iya babu, ba ka da shi. Kai ma mabuƙaci ne a wurin Allah. Allah ne ke arzita ka, mu ma Allah zai arzita mu. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, idan suka karkato cewa a yi sulhi, to a yi sulhi. Idan sun yi niyyar yin sulhi don su yaudare ka, to Allah ya ishe ka. Don haka mu ne 'yan Muslim Muslim ticket, mu ne. Mun yadda da sulhin da an kai cewa a yi Muslim Muslim don a ci zaɓe. Ashe kenan Muslim Muslim, ashe musulunci da wata ƙima wadda har ɗan siyasa zai iya yin malfa da shi, ya yi ruwa da shi don ya tsira a siyasar shi. Tun da to alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya tsira da mu daga faɗuwa. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Mu ne yan Muslim Muslim, amma mun dogara ga Allah wanda muka ce la ilaha illallah shugaban ƙasa, la ilaha illallah mataimaki. Mun yarda wannan, kuma akan haka muke. Allah ya ce idan sun yi niyya dan su yaudare ka, to Allah ya ishe ka. Don haka mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, idan ka yi niyyar yaudara mu, to Allah ya ishe mu. Amma dai mun maka kamfen kuma ka ci, alhamdulillahi. Yanzu ba ka da dama ka ce ma 'yan arewa mayaudara ne. Ba wani da ya rabe da ya isa ce ma 'yan arewa mayaudara ne, babu shi. Mun cika alƙawali. Yanzu Allah ya ishe mu mu a kanka, tsakaninmu da kai Allah ya ishe mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslimu, hadisin Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ya ƙara musu yarda, Annabi ya ce halaye guda huɗu duk mutumin da ya kasance yana da su ya zama cikakken tantagaryen munafiki, in ji Annabi Muhammadu. Annabi ya lissawo na abubuwa guda huɗu, ya ce na ɗaya, idan ya yi magana ya yi ƙarya. Tinubu, kada ka kuskura kai muna magana kai muna ƙarya. Dan kayi muna magana, yanzu muna tsammanin ko ƙarya ce kake muna. Annabi ya ce idan ya yi alƙawali ya saba. Haka kuka yi da ainihin malamanmu, haka kuka yi, ba kai wasu alƙawali ba na cewa za ka yi abin da ya dace a ƙasan nan, za ka yi abin da ya dace. Mu ba ce a zalunci kowa ba fa, mu ba mu da a zalunci ko da dabba, ballantana Kirista. Amma haka aka yi alƙawari da kai. Annabi ya ce idan aka yi alƙawari shi ya gadara, zai yi yaudara, zai ce ku zo a yi, ku zo a yi, amma ta ciki na ciki sai kun yarda sai ya rufe ku. Yanzu kana ganin ka rufe mu kenan? Ba mu ruhuwa in Allah yarda. Annabi ya ce idan kuka samu saɓani da shi ko aka samu ɗan ɓacin rai, zai yi fajirci, zai yi ɓarna. A cikin mu shugabannin mu akwai wanda ya ɓata maka rai ne yasa kai yi mana wannan tasarrufi? Akwai? Idan akwai, sai ka tuna baya ai, kada kai fajirci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi ya ce ran tashi alƙiyama duk wani mayaudari wanda za a zo a yi walla walla da shi a yi alƙawali, amma a zuciyarsa yana son ya yaudara ne, to ran tashi alƙiyama za a hito da shi, musulmi ne ko arni ne, za a kawo mashi tuta, a ɗaga tutarsa da sunansa, a ɗaga shi sama, a ce wannan ainihin ita ce tutar wane mayaudari da ya zauna da su wane da su wane suka amince mashi, sannan ya bayar da su. In ji Annabi Muhammadu. Suka amince mai, sannan da lokaci ya yi ya bashe su. Annabi ya ce za a ɗaga tuta gwargwadon ainihin yaudarar da mutum yawa ɗan uwansa. Annabi ya ce mafi tsananin girman yaudara shine yaudarar shugaba. Shugaba ya yaudari al'ummarsa.
Dan babu dalilin yaudarar shugaba Najeriya, don shi ne komi da komi. Ganin ka ba sai an yi jidali, wanda canza kana leƙawa ne zaurrukan mutane, kana neman alfarma, kana leƙawa ne masarautu, kana neman alfarma. Yanzu ko ba wanda ya isa ma ya kusa da kai. Idan ka yi wannan gadar, to ka ji tsoron zan za a ɗaga maka tutar tashi alƙiyama. Ka ji tsoron Allah. Muna gaya maka gaskiya. Yawa, muna gaya ma gaskiya ne. Ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ka sani mun sani, kiristocin ƙasar nan gaba ɗaya sun yi ittifaƙin cewa ba yadda za a yi ka ci zaɓe. Kuma har mai magana da yawunsu ɗai wanda na haddace maganarsa shine wanda ya ce lalle za su yaƙe ka, za su yaƙe ka, ba za ka taɓa cin zaɓe ba, ko da ka ba ka ɗauko Kashi Shettima ƙasashe mataimakin shugaban ƙasa ba, ko da Sa'ad Abubakar na uku, sarkin musulman Najeriya ka saka, ba za ka ci zaɓe ba, sai sun kada ka. Wannan Kirista da harshen Hausa ya wannan magana, ba fassara ma an ka yi ba, na ji da yaren Hausa ya faɗa ce za ka faɗi, ba za su baka ka ci ba, domin ka rena su, ka rena addinin su, don haka sai sun kashe ka. Ba ainihin Shettima ka ɗauko ba, ko Sa'ad sarkin musulmin Najeriya gaba ɗaya kan raba kace shi ne mataimakin ka don ka ci zaɓe, sai sun kada ka. Sun faɗi wannan. Wanda wannan kalma mu a gare mu musulmi reni ne, cin mutunci ne, cin zarafi ne, cin fuska ne, cin fuska ne. Kuma kai karan kanka a matsayinka na musulmi, an ci fuskarka a ce sarkinka wanda a sarkinka, kai ma kana cikin da'irar musulmai, ko shi ka ɗauko ka zo ka saka ba ka ci. An ci fuskarka kai ma in kana da kishin musulunci, an ci fuskarka. Na biyu, kowa yana sane cewa kiristocin Najeriya gaba ɗaya sun juya maka baya, kuma sun tattara ƙuri'arsu gaba ɗaya ga ɗan uwansu na addini. Sun kawo da kai akan saɓanin yaruka, ba bambanci tsakanin Inyamuri da Bayarabe da Bakatafe da Basaye da duk wani wanda yake Kirista ne, sun haɗa kai gaba ɗaya. Ba ruwa tsakanin wanda yake ɗan arewa ne da ɗan kudu ko ɗan gabas ko ɗan yamma, in dai Kirista ne, sun juya maka baya, sun baka baya, kuma sun tara ƙuri'ar su gaba ɗaya ga ɗan uwansu. Hatta ainihin kiristocin ‘yan uwanka na jini Yarbawa a Legas sun ƙi ka kuma sun kada ka. Ka sani. Kuma ba su kashe ka ba sai saboda gazgatawa wannan mai magana da yawunsu da ya ce za su yaƙe ka, ba za ka ci ba ko da sarkin musulmi ka sa mataimakinka. Ai sun yi gaskiya, kuma sun yi a aikace mun gani, kuma an gaishe su domin sun su mazaje ne, sun nuna suna da ainihin haɗin kai. Mu Allah ne ya gwada masu ba su isa ba. Ku ba za mu mancewa da wannan alhorma da Allah ya yi muna ba, ba mu mancewa da ita. Mun gode ya Allah. Amma ga bawanka Tinubu mu da mashi nasiha, Allah ka sa ya da muka nasiha tamu. Domin bawanka ne, kai ka halice shi lokacin da baya. Allah ka sa wannan nasiha tamu ta yi mashi tasiri, ya dawo cikin hayyacinsa tun kafin kai mashi kamun kaza kuku. Kowa yana sane cewa al'ummar musulmin Najeriya nan, musamman Yarbawa da 'yan arewa gaba ɗaya, da duk inda musulmi ke a ƙasar nan, hatta a ainihin jihohin Inyamurai, wallahi tallahi musulmai Tinubu sun kai. Kowa san da wannan. Sun sai da ransu, sun gitta mutuncinsu, an zage su, an ci mutuncinsu, musamman malamai masu daraja masu mutunci, an ce an ba su kuɗi, an yi masu ƙazahi, an masu ƙarya don ɗaya ƙoƙarin cewa sai ka kai, kuma alhamdulillahi Allah ya kai ka. Ka ci zaɓe albarka addu'a al'ummar musulmi, Allah ya yarda da ƙoƙarin da majalisu na malamai na ƙasa suka yi don fito da kai daga takaicin za ka faɗawa.
Da ainihin ƙoƙarin al'umma musulmi na Yarbawa da ainihin na arewa Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, sun yi ƙoƙari, sun sha zagi, an masa tofin Allah tsine, ‘yan adawa sun ci mutum, sun masa dariya, kowa san da wannan. Sannan kuma yanzu Allah taimake mai girma Tinubu, bayan yaƙi ya lafa, ka ci zaɓe, ka yi jifa da al'ummar musulmi bayan ka, don ɗaya ka yardar da kiristocin Najeriya da suka yi jifa da kai, tare da cewa mu ba mu yadda a zalunci wani kirista ba, ba mu da goyon bayan zaluncin wani kirista, ba kirista ba, mu mu yadda a zalunci dabba ba, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shigar da wata mace saboda kyanwa, musa wagga musa kuliya, saboda ta ci zalun ɗinta, Allah ya la'ane ta, yasa ta wuta ita wannan matar. Annabi Muhammad ya ce Allah ya yahe ma karuwa mai sana'a karuwanci, yasa ta aljanna saboda ta taimaki kare. Ashe kaga mu musulmai ba maganan wai a ce mu ce ka yaudari kiristoci ko ka cuce su ba, a'a, babu hannunmu a ciki, amma dai haka ya dace a yi. Kai yanzu kana sa a maka haka, yanzu yadda kai wa musulman Najeriya, tun daga musulman Yarbawa har musulman Najeriya gaba da kai ma kana sa a yi maka haka? Kana so yi maka addu'a mu ce Allah ya rama muna, za ka so haka? An zo wajen tace 'yan takarar ministoci, an kawo minista daga ainihin Taraba, an kawo Nasiru El-Rufa'i daga Kaduna. Ka sanya Nasiru El-Rufa'i a matsayin mai tuhuma, wai ana tuhuma shi, abin tuhuma, an tuhume shi, saboda haka ba za a tace shi ba. Amma Wike shi ba abin tuhuma ba ne, an wanke shi, shi baya da laihi. Mutumin da ya zo ya yi declaring ɗin state ɗinsa cewa state ɗinsa state ne na kiristanci, ba na musulunci ba ne. Shi yanzu wannan DSS ba su tuhuma gare shi. Wanda ya yi declare ɗin state ɗinsa a state na musulunci, na kiristanci, El-Rufa'i bai declare ɗin Kaduna ba a matsayin state ɗin musulunci, bai yi ba. Shi ko Wike ya yi declare ɗin state, ya ce state shi da musulunci ne kuma da kiristanci ne. Sa'annan kuma ya rushe masallaci, babban masallaci wanda al'ummar musulmi suka gina, amma shi Wike ba abin tuhuma ba ne. Shi ko Nasiru El-Rufa'i abin tuhuma ne saboda shi musulmi ne kuma ɗan arewa ne. To muna godiya Tinubu, mun gode, mun gode, eh, mun gode ƙwarai kuwa, ai sai mu gode. An gode maka Tinubu. Nasiru El-Rufa'i abun tuhuma ne, Wike is clean a wajen DSS, amma Nasiru El-Rufa'i abun tuhuma ne. To mun gode, mun gode Tinubu. A nan dai za mu ce mun gode ne kawai, mun gode. Tinubu, ka mayar da malaman walakantattu, ba su cancanci ma ka neme su ba, sai dai idan sun neme ka da ƙyar da su goshi sannan ka yadda ka gansu. Yanzu wannan shine sakamakon za ka malaman musulunci, malaman musuluncin da aka zaga a kan mimbarora, aka ce an ba su kuɗi, aka ce an ba su kaza. Na ga wani ɗan bidiyo yana yawo wai a Kano, wai an ba gidan Ƙadiriya miliyan 5 su je su sai ragunan layya, an ba Izala miliyan 5 su sai ragunan layya, an ba kowace ko ɗariƙa Tijaniya ne su ma an ba su miliyan 5 su je su sai layya, wai an ɗauki hoto dan a yaɗa. Yanzu wannan miliyan 5 da aka ba ƙungiyar Izala, nawa nawa za ta raba ma ‘'ya'yanta? Akwai inda za ta rabawa wani ma ko naira guda bai zai samu ba, naira dubu dubu ma, naira dubu dubu. Ɗan Izala da aka ya fi miliyan 5, ɗan ɗariƙar da aka ya fi miliyan 5, ɗan ƙadiri da aka ya fi miliyan 5. Amma wasu ne wai 'yan siyasa sai ka yi covering don su ci mutuncin malamai, naira miliyan 5.
To billahi la ilaha ko ni ban da ɗan Zamfara da kaga dahi ƙarfin naira miliyan 5. Wato ku satar da kuke yi, wato ba sata ba ce, malamai ne an ba su kuɗi su je su yi kamfen. Yanzu saboda naira miliyan 5 zan maka kamfen? Saboda naira miliyan 5 zan maka kamfen? Ban zo gidanka raraka ba za dan ka ban naira ko miliyan ko tiriliyon ka bani, in ne maka kamfen, idan kai kuskure wallahi zan gaya maka kuskure, domin ita tiriliyon din tamu ce, tamu ce ka bamu, muna ma bin ka bashi, tamu ce. Ga gwamnan banki ya sai motoci na biliyan nawa, naira biliyan nawa, motoci kawai naira biliyan 6 da dubu da miliyan 800, motocin hawa kawai. To wanda ya sai mota ta naira biliyan 6 da naira miliyan 800, kana tsammanin nawa ya tara kenan a asusun shi? Sai malami za a kai naira miliyan 5 ɗauki hoton shi. Wato 'yan siyasa Najeriya ko rena malamai ko malamai ko kuka ja ma kanku, saboda kun ban mugu da makami. Ya za ku bar mulki ga 'yan iskan mutane? Ku yi hankuri, ba duk 'yan siyasa da ke nuhi da kalma ba, na san in nake nuhi. Kun bar mugu da makami, kun bar mulki ga 'yan iska. Yawa, kun bar mulki ga 'yan iska. Yawa, ba duka nake nuhi ba, na san in nake nuhi. Yawa, ai duk wanda ya ɓaci a kasuwa ya san da wanda yake, ko ba haka ba? Yawa, ɗan fashi da makami a ainihin Zamfara sai ƙara izza suke yi. Yan uwa, shekara nawa ina gaya muku matsalar Zamfara a masallacin nan? Shekara nawa tun da na fara limanci a masallacin da nake gaya muku matsalar Zamfara. Yanzu mu Zamfarawa mun zama bayi, bayan ɓarayi ne mu Zamfara, bayan ɓarayi ne. Hatta gwamna Dauda Lawal Dare, idan da zaka ce mishi magana ɗan Zamfara nan naku gaskiya ce, yanzu Zamfarawa bayan ɓarayi ne, zai ce maka eh haka ne, ko shakka bana yi wallahi, zai ce ma eh haka ne, mu barayi, mu maza bayan barayi. Ɓarawo, mutanen ƙauye za su je su yi mishi noma kwana 2, ya bar su dama su je su yi noma kwana 1 a gonarsu, kwana 2 gonar ɓarayi, kwana 1 gonar Hausawa da sauran talakawa na Fulani. Sannan kuma idan aka gama noma kuma ya hada su girbewa. Da matan limamai ake daka masu hura ana kai masu suna sha, bauta ake yi. Yanzu haka Laraba da ta wuce an je Kuryan Madaro, an ainihin kame man kawu, kawuna ne, kanin mahaifiyata, a Kuryan Madaro a Ƙaura Namoda Local Government a Zamfara State, da mutane 11, 19 ko sun ƙaru, to an ƙara kenan. Wayan na jiya dai an ce an kame, to kaji kuma ba sani ba suna hannu ko ba su dan rabe da waya da su. Amma kuma abin bakin ciki, a Kurya Madaro akwai soja ya kai 50, kuma ƙaramin gari ne Kurya. Soja 50, an shigo ƙarfe 1:30, an hita ƙarfe 3:30, awa 2. Soja kora daga Sakkwato yake zai taso ya kawo Kuryar Madaro awa 2, in dai soja ne, in dai soja ne zai kawo Kurya, zai kawo Kuryar Madaro. Amma ga sojojin a cikin Kurya ana yi masa hidima, ana yi masa hidima, amma aka zo aka yaye mutane aka kame man kawo. Kafin a kame man kawo na yi belin yara, ai mun yi belin mutane guda biyu, mace da miji, a ƴan doton daji aka zo cikin dare aka kame su, ƴan doton daji cikin gari. Yanzu Bungudu an zo an kame shi, wai sai ma na tsaya lissahi, ba buƙatar lissahi, abu ne wanda sananne. Amma Tinubu, ka je Zamfara kayi alƙawarin cewa za ka taimaka a wajen kawo tsaro, yanzu shi wannan shine kawo tsaron? Saboda abin ba ne da yake faruwa ba mahaifarka. Ka zo ka ce za ka yi yaƙi da Nijar, saboda ita Nijar maƙwabciyarmu ce, duk a garin tsabagen musulmai ne, ba ta da iyaka da Legas, ba ta da iyaka da jihohi masu O O O O. Tana iyaka da Sokoto ne, da Kebbi, da Zamfara, da Katsina, da ainihin kaza da kaza da kaza, har ta lankwaso har wajen Borno. Dan duk inda aka taba musulmi za a kashewa, tattalin arzikinmu za a ruguzawa. Yanzu wannan shine sakamakon za ka yi mana mu musulmai.
Yanzu ka san iyaka addu'ar da musulman Nijar suka yi maka na ka ci? Ni na rantse da Allah ban san iyakar ɗan Nijar da ya kira ni ba, yana muna addu'a alkhairi, muna cewa mu ayi Muslim Muslim ticket. Yace muna tare da ku malam a wajen addu'a, in Allah ya da sai ya hau. Wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi, wallahi tallahi jama'a, malam muna tare da ku kuma in Allah ya da sai ya hau. Kuma gashi nan ya hau, ce za a je a kai musu hari. Ka je ka yanke musu wuta. Talakawan Nijar sun shiga matsala da talakawan arewacin Najeriya saboda baya da iyaka da kudancin Najeriya. Shi ma da muna godiya Tinubu, muna godiya, muna godiya. To ina maka nasiha, duk da wannan abun da kaga kamar na ɗau zafi, a'a, ina cikin hayyacina. Eh, ina cikin hayyacina. Ina maka nasiha ya kai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, mai tarin maƙiya, mai tarin maƙiya. Ba a yi wani ɗan takara da ya samu maƙiya irin ka ba a Najeriya. Al'ummar su suka yi kwamarin naka, suka hana a kai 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 a kanka. To ina maka nasiha cewa ka sake duba al'amuran mulkinka game da al'amarin musulmi da musulunci da malaman addinin musulunci da arewacin Najeriya. Bari sake maimaitawa. Ina ma nasiha ka sake duba sha'anin mulkinka game da musulmi da musulunci da malaman musulunci da arewacin Najeriya. Ko ba ruwanka da Nijar, ba ruwanka da Nijar, duk wanda ya taɓa Nijar mu ya taɓa. Ba ruwanka da Nijar, ka fidda hannunka daga Nijar. Kai ɗanmu ne, ɗanmu ne, jiya ba kai ba ne, yau ka zama kai. Kuma billahi la ilaha illa huwa, yadda wani ya sauka ka kai ma za ka sauka. Don haka kai ɗanmu ne, ɗanmu ne kai, kai namu ne, ɗan Najeriya ne. Mun hana ka, ba ruwanka da Nijar. Ka zo inda amanar da Allah ya ɗora maka, wanda Allah zai tambaye ka tashin kiyama, ita ce amanar Najeriya. Kudancin Najeriya ɓangaren Iyamurai masu ‘yan aware, arewacin Najeriya ta yamma ƙasar mu Zamfara da sauransu masu bauta ga ‘yan fashi, ‘yan Boko Haram. Yanzu kai Tinubu, anya bai zama maka darasi ba? Kana neman ka ebi ainihin sojoji a kai Nijar, gashi an kashe mana soja 36, soja 36, ‘ya'yanmu ne sojojin nan. Yanzu wasu sun bai mata, wasu sun ban marayu. ‘Ya'yanmu ne, ‘ya'yanmu ne, sojoji ‘ya'yanmu ne, ‘yan Najeriya ne, aiki muka kai su, a je a kashe su. Duk wannan bai zama maka ainihi, bai zama maka abin izina ba? To muna ainihin kira gare ka ka sake duba sha'anin Najeriya, musamman musulmin Najeriya daga musulmin Yarabawa gaba ɗaya, musulmin Najeriya da kuma malaman musulmi na Najeriya da kuma arewacin Najeriya ɗin nan. Lalle ka sake duba shi, ka yi adalci, ka yi adalci. Idan ba haka ba, to ƙila kana nan kamar yadda 'yan adawa suka ce maka. Domin mu 'yan adawa sun gaya mana baki da baki da kuma waya da habaici cewa kai ɗinnan baka ƙauna arewacin Najeriya. Lokacin kamfen abin suka ce kenan. Sun ce lalle lalle ba ka son arewacin Najeriya, kuma in ka hau arewacin Najeriya sai ka hallaka arewacin Najeriya. To mun fara ganin sare saren hauka zub da yawu. Biri ya kusa yin kama da mutum. In dai baka sake duba yanayin mulkin ka ba akan sha'anin malamai da musulmai da arewacin Najeriya, to lalle abinda 'yan adawa suka gaya maka, malamansu da 'yan siyasarsu, ba ka ƙaunar arewacin Najeriya, babu shakka to abin zai zama gaskiya kenan. Amma ko da ka ci amana, da kai cin amana. Ai Tinubu, idan aka ce ka ci amanar arewacin Najeriya, ai ƙara ka ci amanar mahaifiyarka da ka ci amanar al'umma arewa. Wallahi ƙara ka ci amanar mahaifiyarka. Don idan ka je ka yi wata mamaguwar sadaka, ka roƙi gafara a wurin Allah, ka yi mata sadaka, sai Allah ya yi maka. Amma arewa Ba su yahe maka, ba su yahe ma. 'Yan adawa sun ce ba ruwanka da musulunci, haka suka ce malamansu da 'yan siyasa su. Muka ce duk mu yarda da wannan ba. To ba mamaki kila haka ɗin kake, in dai baka sake dubawa akan sha'anin mulkin ka na Najeriya ba game da musulmai da malamai da 'yan arewa. 'Yan adawa sun ce muna kana son ka raba Najeriya ne, to mun ga alama. Yanzu abin da ya rage kawai ka karyata wannan magana tasu. Eh, da aiki, ba da magana ba, ba da magana ba. Sun ce za ka raba Najeriya, domin da ka kawo yaƙi a ainihin Nijar, to ai shikenan da ka raba Najeriya kenan. Domin dole ya mutsi ya tashi, ya kasance an lalata arewan tukuna, sannan ka tattara naka da yaka ka koma ainihin area ka. Idan ko ya zama haka, ka sarara da kyau ka jiya. Idan ko ya zama haka, dama ba ka son arewacin Najeriya, ka shigo rigan musulunci, ba ruwanka da musulunci, ka shigo rigan musulunci, kana son ka raba ƙasar nan ne, ka raba musulmin arewa da musulmin kudu Yarabawa, ka shigo rigar musulunci, lalle ko za ka haɗu da sakamako ga auren Allah. Lalle za ka haɗu sakamako a wurin Allah. Za ka ga sakamakon Allah, za ka yi mamakin, sai ka yi mamakin Allah yadda Allah yake yin sakamako. Za ka haɗu sakamako a wurin Allah. Abu na ƙarshe, muna yin addu'a Allah ya isar da wannan saƙon zuwa ga kunnen shugaban ƙasar Najeriya mai girma Ahmad Tinubu, ya ji tsoron Allah, ya sake duba sha'anin musulman Najeriya da arewacin Najeriya da malaman da suka ja zagi a ainihin arewacin Najeriya. Sannan kuma muna maka godiya da ka kawo muna Wike a Abuja. Muna ma godiya Tinubu. Mutumin da ya je ce ɗinsu na kiristanci ne kuma ya ruguza mana masallaci, shine za ka ɗauko ka kawo mana ministan Abuja a arewa, wanda a state ɗin shi baka isa ka gina masallaci ba, kai ainihin musulmi, baka isa ka yi shago ba, kai ainihin musulmi, don ɗaya ka yarda da kiristocin da ba su yi ka ba, ka kawo shi a Najeriya, ka kawo shi tsakiyar Najeriya, sannan ka kori El-Rufa'i, shi mai tuhuma ne. Nan kan godiya muke maka kawai. Yawwa, sai dai mu ce mun gode.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم.